Kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin da muke kawo muku, wasa mai kama da faɗa. Kuma kamar yadda na gaya muku a cikin shirin da ya gabata a wannan makon, a fafatawa da za a gidan Idris Ɓamɓarewa, ina tare da shi, sannan kuma Ɓamɓarewa ya shago masu kallon mu, wanda a yanzu haka zan fara da hannun dama Idris Ɓamɓarewa, sannan in je ga shagon shi wanda ina ganin zai ci maza, shi ma ya shirya naɗe hannu domin a fafata da shi. Idris Ɓamɓarewa, barka da kasancewa da kai.
Barka da Aliyu.
Ya ake ciki maganar fafatawa a wannan sati? Mun gaya masu kallo irin fafatawa da za a yi.
To jama'a, assalamu alaikum.
No, muje.
A wannan sati za a fafata kamar yadda Abubakar ya gaya muku, kuma insha Allah duka wayannan wasanni da muka jera su za a yi. Damben Ramadan Garba Ramadan da shi da Autan na Aisha, sai kuma Bahagon Autan Mamman da shi da Shagon Ɗan Asibi.
A wannan ai Bahagon Ramadan.
Bahagon Ramadan kai da shi da Shagon Ɗan Asibi, sai kuma shi Bahagon Autan Mamman ɗin ɗan Yalan Tula.
Da shi da shagon Bahagon Alkawaji.
Da shi da Bahagon Alkawaji.
Sai Alasan.
Sai Alasan kuma.
Da Yar Mage.
Da shi da Yar Mage.
To ni yanzu duk waɗannan masu kallo sun wannan. Shi wannan shagon naka.
A wannan da kowa zai yi. Ai da kowa da ko da wadawa.
A to ai Eh.
ba ka ji abin da yake ba ne? Da kowa zan abuki kowa kenan.
Na riga na daure mai
A bugi kowa. To ai ka san mu sabo da maza jari.
Eh.
Kowa ya gan mu ai dange dange.
To ai wani gani zai kan ba za ka iya ba.
A Ba daga nan take ba.
Ba da ganin take ba ko?
Ai ba daga nan take ba, Hausa suka ce an danne a bodari kai.
Eh.
Abin Hausan ne.
Eh, wato ba a gane gurgu a mota.
Yawwa.
Sai an tashi an fara takawa.
Yawwa, sai ya fito ya fara takawa.
Da Allah cikin ɗan damben nan wanda kake ganin a iya kallon da kake a dambe, waye zaka so ka ji an ce Allah ya taimake ka ta haɗa ka da shi, wanda ka zo a ji a ce ka mai duka ɗaya?
Gaskiya.
Eh.
A abokanan shaƙanata kenan.
Eh, waye kake ganin cewa kana so ka je a ce ka buɗe da shi zaka fara?
Ai ba kamar irin wayannan yara yaran masu tashen nan. Yara yaran nan matasan nan masu tashi.
Ka Ka so ka bugi mai tashi?
Na yanzu. A'a. To kana tashi in ka zo ka hake mun ba sai ka tada inda kunama take ba.
In baka bugi mai tashi ba, ba ka samu kuɗi ba.
A'a to.
Za ka ƙoƙari ga mutum ƙoƙari.
Na riga na shirya shi.
To da ta taƙaice dai kana tunanin akwai dai abu da bambare a a daidai wannan lokaci.
Gaskiya saboda ai Akwai yara irin su ɗan bici, shagon ɗan bici.
Kafi ɗan
Kafi ɗan bici abin da Eh, to wannan ana ganin kamar cewa shi ya kamata tunda farko farko ne ya buɗe da su.
Ka fi ɗan bici dambe.
Ya kake gani ko kai ka fi so kawai tafi kan masu tashin?
A duk wannan ya fi ƙarfin.
Ai kar ka manta tun zamanin zaman nan.
Eh.
Shi ciyaman Idris Ɓamɓarewa.
Eh.
Saboda sun yi rayuwa lokacin da mai gidana ne.
Eh.
Sanin gidan ɗan Kande.
Ina.
To shi kuma Allah ya haɗa mu tun lokacin duniya tana kwance.
Eh.
Allah ya kawo mu har yiwuwar haka. Kuma ni ina harkan wasan Hausa.
Eh.
Kuma ina bidiyo, ina rawa, ina sauransu.
Eh, to
Kuma har na shigo tun kamun rawar da sauransu ma ina ƙulla hannuna in yi dambe. Kuma Sani gidan dambe ya tafi da ni.
Shagon Sani gidan ɗan Kande ne.
Sani gidan To tsaya mana.
Kuma ni Sani Fafa abokina ne.
Sani gidan ɗan Kande ya bar ragowar yaƙi bai gama da shi ba.
Ta.
Ya tafi.
Ta.
Kai yanzu kana so ka ce
Zan bar ragowar yaƙin ne.
Za ka ƙarasa mai?
In yi tankaɗe da rairaya kawai.
Rairaya?
Eh.
Ya wuce da su gaba ɗaya.
Eh. A'a to.
Yanzu ga masu kallo cikakken sunan da kai, shagon waye kai da waye da waye yanzu misali.
Gaskiya ne.
Kalli su ga
To a masu kallon mu, to alhamdulillah kamar inda ciyaman Ɓamɓarewa yake faɗe. Za a gabatar da damben nan ranar Lahadi. Insha Allahu.
Kuma su zo su kalle ka.
Manya-manyan 'yan dambe kuma da ni ma kaina da nake magana ina ciki.
Eh.
Kuma kowa ya zo ya kawo garin shi. Duk kowa ya ga dama dama ya kama.
Za ka ba kowa?
Ba babba ba yaro.
Ba ragi.
Ai kawai a haɗa a raba kawai ta hana yaro suna shine magana.
Masu kallon mu, in ta haɗa ina wajen. Zan fita in yi sallah lokacin da ake fafatawa, ƙila lokacin da zan dawo sakamako zan ji daga
Kana nufin ba za ka tsaya a yi da kai ba?
A to an da ba ni in na haɗa na labarin na wannan shine haɗawa.
Yawwa to.
Kallon daga baya ƴan kallo su in haɗa musu.
Ai na zata ko za ka ga abin da zai cimma buzu naɗi ne shine za ka ware.
Ya abin da ce buzu na san wahala ce.
To shi ke
Wahala ce. Ina tsambarewa. Ana maganar hannun Ramadan. Wasu ce ya dawo, wasu ce bai dawo, wasu ce cika baki ne yake yi. An haka fahimta. Me kake ganin ya dakatar da Ramadan wajen wato fara wannan wasa? Sai ya tuɓe ya kawo gari. Kana ganin tsoron a taɓa, tsoron mutane suke na hannun ko ko Ramadan ne bai ba da damba?
Gaskiyar magana Ramadan ya samu lafiya. Da muka je aka yi scanning aka duba shi ainihin wanda ya mai treating ɗin, saboda babban doctor ne, ya ce ya samu lafiya amma ana son naman da yake tsakanin kashin ya tsiro.
Inda ya riga ya daidaitu, an je an yi hoto komai da komai, dole ne a ba da wannan gap ɗin. Amma kuma alhamdulillah shi da kanshi yanzu lafiya ya samu, kuma ko kai kana magana da shi zai gaya maka gaskiya lafiya ya samu.
Yana iya buga dambe.
Kuma in Allah ya yarda muna fatan wannan satin zai yi wasa. Abin da muke kira ga masoya kallon damben gargajiya da kudu da arewa da gurmaɗa, idan ɗan wasa ya samu matsala mu taya shi da addu'a.
Kana ganin
Ko kana son mutum ko baka son shi, ka taya shi da addu'a. Supporter ra'ayi ne, amma ka taya shi da addu'a, saboda idan ɗan uwanka ya samu lalura ka mai addu'a Allah ya bashi lafiya, saboda wannan rashin lafiya tana kan kowa, tana kan kowa, da walau kai walau ni walau kowa da kowa.
Kuma bisa akan
Saboda haka muna kira ga masoya su taya mu da addu'a. Allah ya ƙara wa Ramadan lafiya, Allah ya ƙara mai lafiya. Duk wani ɗan dambe ma da yake da lalura Allah ya ƙara mai lafiya, kuma Allah ya ba mu iko yi.
Da sauran 'yan dambe.
Sannan mu mutanen da suke mana addu'o'i akan wannan harka muna miƙa musu godiya. Sannan ina kira ga masoya kallon damben gargajiya na Najeriya su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa da za a yi wannan sati a nan Maraba Karu Local Government, Nasarawa State. Muna roƙo Allah ya ba Najeriya zaman lafiya, Allah ya ba Nasarawa State zaman lafiya, Allah ya ba Karu Local Government zaman lafiya. Mun gode.
Kai a naka ɓangaren wani albishir za ka yi wa 'yan kallo, tunda yanzu kaɗa'an ta nuna cewa kai ba arewa ne, tunda shagon sanin gidan ɗan Kande ne kai, daga arewa kake, za ka bugi Gurmaɗa ne ko kuma ka bugi kudu?
Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya.
Wani albishir za ka yi wa arewatawa cewa su zo ba za ka ba su kunya ba?
A'a, to albashir, babban albashir kawai Allah Ubangiji ya kai mu rana. Ai in Allah ya kai ka rana ba wani matsaya.
Shi da ake cewa rana ba ta ƙarya.
Kuma sai dai uwar ɗiya ta ji kunya.
Na.
To fa lillahi alhamdu, kuma na ji daɗi bayanin da mai gida ɓamɓarewa ya yi saboda sakamakon game da Ramadan. Gaskiya ne, ba ta yadda za a yi mutum ya samu matsalar rayuwa a matsayinsa na musulmi a rayuwa yanzu. Kuma ɓangaren neman abincinsa ne. Kai kana musulmi kuma kana taya shi da kallon abin da yake yi. Ya kamata ka taya shi da addu'a idan lokacin da ya samu matsalar abu.
A koka tare.
A yauwa, addu'a kaɗai makamin mumini ce, inda Ubangiji yake faɗi. Ko ba haka ba?
Eh.
Sakamakon duk inda ka yi wa mutum addu'a ko yana bangon duniya ne, to Allah zai jefa mai ta je mishi.
Za ta je mashi.
To amma sakamakon rayuwa da yadda take da kuma yadda duniya ta zama, ko kuma in ce mutanen cikin ta suka zama, to ka gani wani ba haka ba ne. Da mutum ya samu matsala sai ka ga ma an mai da shi kaman duniya ma bata yi da shi ba tun da. To abin da yake Yauwa, wasu kuma suna farin ciki.
Ko suna farin ciki.
Kuma shi ɓangaren neman abincin shi ne bil haƙƙi da gaskiya, neman abincin shi yake yi, Allah ya nuna mishi gaban neman abincin sa kuma ya samu matsala a ciki. To me ya kamata? Sai a taru a yi wa juna addu'a. Allah Ubangiji ya sa kafara, ya sa Ubangiji wannan ya zama silar rayuwar ƙarshen arzikinsa ne.
Saboda ƙarshen wahala kenan.
Eh.
Masu kallon mu, mu haɗe da ku a wannan rana a ranar Lahadi kamar da gaya muku, inda za a baiwa hammata iska tsakanin waɗannan ɓangarori guda uku da aka ambata: kudu, Gurmaɗa da arewa. A sai in ce amma gidan damben 'yan kallo uku ke kwasa: akwai ɓangaren Gurmaɗa, akwai kudu, akwai arewa, akwai kuma 'yan ba ruwana mu kenan, wanda da inda ta faɗi sha ne. Ka san mu muna 'yan ba ruwana ne. Amma wani lokacin in tayi lokaci ana bani waje a ce an kai ni ko Gurmaɗa ko an kai ni Jamus ko an kai ni Gurmaɗa?
A kai gurin waɗa kai. A kai dai kana gurin waɗa.
In da Gurmaɗa nake nan da aka buge shi wani shi bana an zan ɗa hannu in ci autan Mamman shi bahagon autan Mamman shi ba ne.
To ai kaga babu dama ne.
An tashi saboda wasan an tashi na?
Kaga ba sarari.
A saboda an tashi ne ina ga.
A ba sarari ne, baka samu dama ba.
Ba sarari.
Masu kallon mu.
Saboda sakamakon ka ga yadda aka yi. Kana da ba in ka shiga katafila za ta tafi da kai ne.
Yawwa.
Abin da su suna Abubakar Adam Funtuwa. A cigaba da subscribe tashar mu ta AA Funtuwa TV a Facebook, akwai a Dambe Arena, sannan a YouTube da kuke kallo AA Funtuwa TV, sai kuma TikTok shi ma AA Funtuwa TV. Na baku lafiya, bisalam.